Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Hadiza Gabon ta fusata da jin labarin jaridar Leadership cewa ta durƙusa ta nemi yafiyar Naburaska. A safiyar Talata 21 ga watan Mayu shekara ta 2019, na karanta wani labari da kafar yada labarai ta jaridar Leadership a yau ta buga a shafukan yanar gizonta mai taken Naburaska ya yafe wa Hadiza Gabon bayan ta durƙusa ta roƙe shi. A cikin labarin, marubucin mai suna Mustapha Ibrahim ya ce jarumi Mustapha Badamasi Naburaska ya yafe wa takwararsa Hadiza Gabon ƙarar da ta kai gaban kotun majistare ta No Man's Land da ke Kano bayan ta durƙusa gwiwoyi ƙasa ta roƙe shi a harabar kotun yau Litinin 20 ga watan Mayu shekara ta 2019. Ibrahim ya kuma cewa bayanan da Leadership a yau ta samu sun tabbatar da cewa jami'an 'yan sanda sun kamo jaruman ne a Kaduna bayan da kotun majistare da ke zamanta a Kano ta bayar da umarnin damƙota sakamakon kin amsa gayyatar kotun da ta yi. Sai dai kash, wani abin mamaki shine an wayi gari kamfanin jaridan mai kima da daraja irin Leadership har zai iya yada labarin bogi da shaci faɗi. A ce wai an kama ni tun daga Kaduna har zuwa Kano, amma babu wani ɗan jarida ko mutumin Kaduna da Kano da ya ganni a motar 'yan sanda, sai ɗan jaridar kamfanin Leadership kawai. Yana da kyau duniya ta san cewa babu wani jami'in ɗan sanda da ya kama Hadiza Gabon a garin Kaduna ko a Kano, kai koma a Abuja, saɓanin yadda rahoton na Hausa Leadership ya nuna. Babu wani abu makamancin haka, balle har a ce wai na durƙusa gwiwoyi na a ƙasa na roƙi Naburaska a harabar kotun a ranar Litinin. Abin sani dai shine wasu daga cikin makusantanmu ni da shi ma kansa jarumi Naburaskan suka shiga tsakani suka nemi a yafi wa juna saboda zamantakewar tare. Wanda hakan ne yasa har lauyoyinmu suka shaidi yadda aka yi zaman sulhu, daga bisani kuma lauyoyin da kansu suka kai takardar sulhun kotu inda alƙali ya karanta kana ya zartar da hukunci. Kafin ya kori ƙarar, alƙalin kotun mai shari'a Muntari Garba Ɗandago ya fara ne da janye batun umarnin da kotun ta bawa 'yan sanda kansu nemo jarumar duk inda take. Haka kuma a yayin da yake zartar da hukunci kan ƙarar, alƙali Ɗandago cewa yayi kotu ta yi la'akari da zaman sulhun da ɓangarorin biyu suka yi, kuma ya yi na'am da hakan, kana kuma alƙalin ya kori ƙarar. Sai dai idan wadda ake ƙarar ta ƙara aikata wani abu daga ɓangare na, ya biyo bayan yarjejeniyar sulhun da aka yi. Wannan shine ainihin abin da ya faru. Akwai kwafin takardar hukuncin daga kotun da aka sanya hatimin kotun da sa hannun alkali da magatakardar kotun baki ɗaya a ranar 20 ga watan Mayun 2019. Tambayar da ya kamata duk wanda ya karanta labarin nan yayi ita ce, shin me yasa tunda aka fara zancen nan duk rahotannin jaridar Leadership ba sa yi mana adalci? A gaskiya irin wannan labaran ba su da tushe kuma sun kauce ka'idar aikin jarida. Wanda aka bayyana cewa duk rintsi ya kamata mai rubuta labari ya yi adalci tare da ba wa kowane ɓangare haƙƙi, amma ta ɓangare na ba haka yake ba. Leadership bata taɓa kira na domin ta nemi mana adalci ba. Hakan alamu ne da ke nunin cewa ko tantama babu masu buga labari na a cikin jarida suna da wasu ɓoyayyun manufofi da suke son cimmawa akan abin da ya shafi Hadiza Gabon. Wanda har haka ne, ashe kenan ba aikin jarida suka fito yi ba, face kawai su yi amfani da damar da ke hannunsu wajen cimma manufofinsu na rayuwa.
Ashe kenan ya zama wajibi mahukuntan kamfanin Leadership da ma ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da kuma ƙungiyar editoci da marubuta su fahimci cewa akwai bara gurba a cikinsu, wato mutane da suke yin gaban kansu ba tare da bin ƙa'idojin aikin jarida ba. Shi kuwa marubucin labarin da editan jaridar su fahimci cewa ya zama tilas su fito su bayyana wa duniya gaskiyar lamari ko kuma a ɗauki matakan da suka dace a kansu. Daga jaridar Rariya. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.